Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 27. Gashi ya gaza daina tunanin nata. Jefi-jefi sai aikin sauke ajiyar zuciya kawai yake yi, kamar ɗan damben da ya ci duka kuma ya faɗi wasa. Jin ana kiran sallar shiga masallaci sallar asuba ya sa Alhassan dakatawa daga nafilfilin da yake yi. Ya yi addu'a ya shafa ya miƙe da counter a hannun shi yana istighfari. Ya nufo inda Abilal ke kwance jiya yau. Daga dukkan alamu bai ma san an kira sallar asubahin ba. Har zuwa lokacin idanuwansa a rufe suke, sai aikin sauke ajiyar zuciya kawai yake yi. Ƙur Alhassan ya ƙure shi da ido, nan take ya gano jikin shi na ɗan karkarwa alamar zazzaɓi. Subhanallah, cewar Alhassan ya ƙarasa da hannun shi ya shafi goshin Abilal, nan take ya ji shi ya ɗauki zafi rau-rau, kamar an hura wuta. Da hanzari ya kashe AC ɗin da ke ɗakin ya dawo kan gadon ya zauna gefen gadon haɗi da tambayarsa, "Zazzaɓi ne ke damun ka ko? Ka tashi ka daure ka yi sallah ka sha magani please." Ya ƙarashe maganar muryarsa cike da rauni haɗi da damuwa. Abilal ya sauke ajiyar zuciya kawai yana sauraron me Alhassan ke cewa. Daman shi ma yana so ya tashi ko don ya yi sallar asubahi, duk da bai ji kiran sallar ba, amma jikinsa na basa lokacinta ya ƙarato. A hankali ya yunƙura ya tashi zaune haɗi da buɗe ƙwayar idon shi tar akan hannayensa da ke zaune bisa cinyoyinsa. Ji ya kaf jikinsa ya masa nauyi, musamman kanshi da yake jinsa kamar zai faɗo ƙasa ya tarwatse. Idanuwansa suka masa kamar an danƙara dutse, wato sun masa nauyi. Alhassan ya zuba masa ido, tabbas akwai abin da ya faru da abokinsa gagarumi, domin kuwa bai taɓa ganin sa a irin wannan yanayin ba, ko ciwo yake yi baka isa ka gane ba, saboda tsabar dauriyarsa, amma a lokaci ƙanƙani duk ya bi ya susuce, ya rasa gane kansa. "Bari in taimaka maka ka tashi friend," ya yi maganar yana ƙoƙarin taimakawa Abilal da ke yunƙurin tashi tsaye. Dakatar da shi Abilal ya yi. Alhassan ya dakata haɗi da zuba masa ido kawai. Ya yunƙura ya tashi jiki babu lakka, sai tangal-tangal yake yi kai ka ce faɗuwa zai yi. Wanda bai san shi ba sai ya sha ko ciwo ya sha, wato kamar ya yi jinyar sati biyun nan haka. Duk ya bi ya saki daga jiya zuwa yau. Slippers ɗin Alhassan ya saka a hankali ya fara takawa har ya isa bathroom ɗin ɗakin ya yi tsarki. Ya ɗauro alwala ya fito da ƙyar. A hankali yake taka ƙafafuwansa. Yana fitowa Alhassan ya faɗa toilet ɗin. Ba jimawa ya fito shi ma. Bai ga Bilal a ɗakin ba, hakan ya ba shi tabbacin ya fita ne domin zuwa masallaci, duk da kuwa bai san inda masallacin yake ba, amma masallacin baya taɓa ɓoyuwa. Zuwa lokacin an tada raka'ar farko ta sallar asubahi. Ficewa shi ma ya yi da silifas a kafar shi, ya nufi masallacin da ke kusa da gidan shi, daman ba su da nisa da masallacin. Yana shiga ya ga mutumin a sahun farko, ƙarasawa ya bi sahun baya aka ci gaba da sallar da shi, amma ya rasa raka'ar farko, dole sai dai in an idar shi sai ya yi sallah ya tashi ya kawo wadda ya rasa. Suna idar da sallar ko addu'a bai yi ba saboda azabar sanyin da yake ji. Ya miƙe yana ganin hanya na haɗuwar masa biyu-biyu uku-uku ya fice a masallacin. Sai ambaton sunayen Allah kawai yake yi. Ya koma gidan Alhassan. A bedroom ya yada zango a daddafe ya lulluɓe da bargon da ke kan gadon. Still sai rawar sanyi yake yi, yayin da haƙoransa ke haɗewa da junansu. Sam shi bai ma yawan yin ciwo. Zai iya cewa kafin ya yi ciwo da wuya. Don haka shi da kanshi ya yi mamakin rikicewar jikin nasa. A haka Alhassan ya dawo ya same sa. Daman Allah Allah ya rinƙa yi ya idar saboda ya zo ya ga a wani hali yake ciki. Cikin hanzari ya ƙaraso bakin gadon ya zauna ya zuba masa ido ta cikin bargon. Still jikinsa sai rawa kawai yake yi saboda tsabar zazzaɓi. A hankali Alhassan ya zame bargon daga kansa yana faɗin, "Subhanallahi, friend, zazzaɓi ne mai zafi hala ya kama ka. Please ka daure ka tashi mu je asibiti don Allah." Alhassan ya ƙarashe maganar a firgice saboda zafin zazzaɓin jikin Abilal da ya dake shi tun kafin ma ya kai ga kai hannunsa jikinsa. Da sauri ya maida hannun nasa baya saboda zafin zazzaɓin jikinsa ya yi yawa. Abilal ya yi saurin jan bargon inda Alhassan ya yaye masa, ya ƙara lulluɓe kansa yana jin wani irin azababben sanyi, inda zai samu ma a ƙara masa barguna guda uku so yake yi. Sai yanzu Abilal ya fara tunanin anya ko Hilwa ba aljana ba ce ko kuma mayya masu lashe ma mutum kurwa.
Domin kuwa silar ganinta ne ya haifar masa da wannan mummunan yanayin a jikinsa. Alhassan da duk ya bi ya damu best friend ba lafiya sai cewa yake yi ka tashi mu je asibiti please. Abidal ya yi banza da shi domin kuwa bai jin ma zai iya tashi. Vitamin A ɗinsa ya fara sauka. Hankalin Alhassan ya soma tashi domin bai saba ganinsa a wannan halin ba. Ga shi ya yi juyin duniya kan ya tashi su tafi asibiti, amma ya yi masa banza. Ƙarshe ma Alhassan cewa ya zai taimaka masa ya tashin ko ya ɗauke shi, amma ina.
Abilal ya ƙi amincewa. Jiki babu lakka Alhassan ya ɗauko wayarsa domin kiran dakta ɗinsa, Dr. Isha. Har ya yi kiran namba ɗinta ta shiga ta ɗauka ma ya yi saurin katse wayar, tunawa da ya da halin mutuminsa, duk da yana cikin wannan halin amma ba zama lallai in ya ga dakta mace ya yadda ta duba shi ba. Dole ya canza akalar kiran zuwa ga kiran abokinsa kuma likitansa Dr. Kabir. Bugu ɗaya biyu Dr. Kabir ya ɗauka. Alhassan ya masa bayani kan cewa ya zo gidansa yana da mara lafiya ya duba sa, abokinsa ne ba lafiya, zazzaɓi mai zafi. Ba ɓata lokaci Dr. Kabir ya ce ga shi nan zuwa, kana ya katse kiran. Alhassan ya ajiye wayar a side drawer ɗin ya nufa kicin domin ya haɗo wa Abilal ko da ruwan tea ne ko kofi ya sha kafin dakta ya ƙaraso, duk da dai ya san halin kayansa da wuya ya sha ɗin. A gaggauce ya haɗo masa kofi kawai, ya nufo ɗakin hannunsa riƙe da ɗan ƙaramin plate mai ɗauke da glass cup mai mugun kyau da tsaruwa. Ya ƙaraso bakin bed ɗin ya zauna haɗi da ajiye plate ɗin da ke ɗauke da cup ɗin a gefensa. Idon shi na kan Abilal da ke cikin bargo, har zuwa lokacin jikinsa bai bar karkarwa ba. Nan Alhassan ya shiga lallaminsa kan ya tashi ya sha kofi ɗin, amma Abilal ma ya ƙi tanka masa, kuma idon shi biyu yana jin sa, kawai dai bai da ra'ayin amsa masa ne, kuma bai da ra'ayin shan kofi ɗin. Sai faman lumsar idanuwa yake ta yi a cikin bargon. Ya juya ya koma ya kwanta rubda ciki, yana ƙara lumshe ƙwayar idon shi, yana buɗewa a hankali a hankali, duk sun ƙara masa nauyi, saboda bai rintsa ba tun jiya har zuwa yau. Rabon shi da barci tun shekaran jiya da daddare, shi ma ba wani baccin kirki ya yi ba, saboda ibadar dare da yake yi. A haka Dr. Kabir ya zo ya same shi da kayan aikinsa. Shi kanshi Dr. Kabir ɗin ya girgiza da ganin yadda zazzaɓin ya yi wa Abilal mugun kamu, sai da ya tambaya wai kwanan shi nawa a wannan yanayin. Alhassan ya shaida masa daga jiya zuwa yau ne kawai. Dr. Kabir da idanuwan shi ke manne da gilas ya ce, "What? Jiya zuwa yau shi ne ya yi laga-laga haka?" Ya ƙarashe maganar da mamaki a ransa. Alhassan ya ɗaga masa kai alamar tabbatarwa. Dr. Kabir ya jinjina kai kawai, shi da kanshi ya tausaya wa Abilal saboda yana jin jiki. "Ya ci abinci?" Dr. Kabir ya tambaya Alhassan. Jinjina masa kai Alhassan ya yi alamar a'a, ya nuna masa inda ya ajiye plate ɗin da ke ɗauke da cup mai kofi ɗin da ya haɗa masa ya ce, "Ga kofi ma ya haɗa masa bai sha ba." Dr. Kabir ya ce, "Ok, ba damuwa." Daga haka ya fara ƙoƙarin duba Abilal ba wani ɓata lokaci, ya duba BP ɗinsa ya ga ya yi ƙasa kuma damuwa ce ta sa hakan. Cikin hanzari ya ba shi taimakon gaggawa, ya sa masa drip bayan ya ɗebi jininsa, domin ya je ya masa gwaje-gwaje, domin ko already ya zo da komi nasa na buƙatuwa. Cikin drip ɗin ya narka masa allurorin barci domin Alhassan ya sanar da shi bai yi barci ba jiya. Wasu magungunan Dr. Kabir ya rubuta wa Alhassan ya ba shi ya ce ya je ya nemo yanzu a ciki a ba wa Abilal guda ɗaya in ya yi barci ya tashi. Alhassan ya ce to. Jiki na rawa suka fice daga ɗakin shi da Dr. Kabir ɗin. Suka fito compound tare, kowa ya hau motarsa suka fice a gidan. Bayan dakta ya ce zai dawo ba da jimawa ba. Direct Alhassan Pharmacy ya nufa domin siyan magunguna. Driving yake yi amma tunanin Abilal da halin da ya bar shi yana ran shi. A gaggauce ya isa Dialogue Pharmacy. A nan ya siya magungunan ya juya ya koma gidansa. Yana yin parking ya fito cikin sassarfa, hannunsa riƙe da ledar magungunan da ya siyo. Ya ƙarasa cikin gidan nasa, hannunsa riƙe da ledar magungunan da ya siyo. Ko da ya shigo ɗakin yana tunanin zai ga Abilal na barci, nan fa ya gan shi idon shi tar a buɗe, ya zubo wa ƙofar ɗakin ido. Ba ƙaramin mamaki abin ya ba shi ba, saboda an masa allurar barci, shi ga tunaninsa tuni ma ya yi nisa a barcin. Ƙarasowa ya bakin bed ɗin ya tsaya tsaye ya zuba masa ido, yana faɗin, "Ka yi bacci ne ka tashi friend, ko ba ka yi baccin ba ne?" Ya yi masa tambayar fuskarsa ɗauke da mamaki. Shiru Abilal ya yi ba tare da ya ce masa komi ba. Alhassan ya zuba masa ido, yana da tabbacin bai rintsa ba, saboda ga idanuwansa nan jajir kamar garwashin wuta. A ɓangaren Abilal kuwa gaza baccin ya yi kwata-kwata, duk da ga baccin yana ji a idanuwansa, amma ya gaza yin sa, saboda tunaninta ya gaza ficewa a ƙahon zuciyarsa. Rabawa Alhassan ya yi ya zauna gefen bed ɗin ta wurin kanshi, har yanzu cike yake da mamaki. Ya ajiye ledar hannun shi a side drawer, ya cire wayarsa a aljihu ya danna wa Dr. Kabir bugu. Bugu ɗaya ya ɗaga. Nan Alhassan ya roƙe shi kan ya dawo da wuri. Dr. Kabir ya ce insha Allah nan da minti 30 zai dawo. Alhassan ya ce ok. Daga haka suka yi sallama. Alhassan ya dawo da ƙwayar idonsa kan Abilal bayan ya gama wayar. Ya fara tunanin wani abu ne ke damun Abilal, abun ma gagarumi, domin kuwa ruwa baya tsami banza. Nan da nan Alhassan shi ma ya ƙara shiga damuwa.
Friend, don Allah me ke damun ka please? Alhassan ya yi tambayar muryarsa cike da zaƙuwar ya ji me ke damun abokinsa. Ab'ilal ya lumshe idanuwansa, kawai ya buɗe su ba tare da ya ce komi ba kwata-kwata. Ko magana ba ya so a masa, saboda kanshi kamar zai fashe yake jin sa. Juyar da fuskar shi ya yi gefe guda, ji yake yi kamar ana buga masa kacau-kacau a tsakiyar kansa, har wani dil-dil gefen da ƙwaƙwalwarsa take yake yi masa. Dafe kan nashi ya yi zuciya cike da damuwa, ya rintsa idanuwansa. Sannu Alhassan ya bi shi da shi domin ko ba a gaya masa ba, ya san yana mugun jin jiki.
Maganin da dakta ya ce a bashi Alhassan ya ɗauko ya shiga ƙoƙarin bashi, amma fir Ab'ilal ya ƙi amsa, ƙarshe ma ya ce ba zai sha ba. Alhassan ya yi juyin duniya amma ya ƙi sha, ga shi ya ƙi cin komi, sai abin ya ƙara damun Alhassan ya shiga damuwa ainun, ya ce bari kawai in kira Alhaji Babba in gaya masa ba ka da lafiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.